Niƙawa ake dafa. Wallahi mai girma gwamna, wannan shinkafar da kaza, Allah ya saka ma da alkhairi. Ina
To jama'a, gama a mazaɓar Ɗandago kenan a ƙaramar hukumar Gwalen dai, inda muka zo domin ci gaba da kawo muku ayyukan alkhairin da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi a wannan mazaɓa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin tattaunawa da al'umma da ke wannan mazaɓa domin kawo muku irin ci gaban da suka samu a wannan gwamnati ta alkhairi Abba Hasken Kanawa.
Salamu alaikum. Ni sunana Awolu Saga, ɗan da ko kuma lokon babban baki. Wannan abu magana ta gaskiya mun ji daɗin fansho da ake biyan mu akan lokaci, don yanzu nan ma shi na karɓo aljihuna.
Yanzu haka baba fansho ɗin ka karɓo aljihunka?
Kwarai da gaske, kin ga su ma nan suna nan aljihuna. Haka muna godiya. Saboda haka kuma a ci gaba da yin wannan abu, saboda haka mu muna jin daɗi magana ta gaskiya mu 'yan fansho. Yawwa, Allah ya sa ya gama lafiya.
Muna son mu ji sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Hassan Jinjirji, lokon babban baki.
To muna son gashi mun tsince ka akan titi, muna son mu ji me za ka faɗa irin ayyukan da mai girma gwamnan Kano ya yi.
Eh to alhamdulillah, ni da farko abin da zan fara gode Allah da shi. Godiya ita ce wacce Allah Ubangiji ya bamu mai girma Abba a matsayin gwamnan jihar Kano, a matsayin mai a 'yan jihar Kano wadda muka san irin shekarun da muka takwas waccan gwamnati ne da ta azabtar da mu 'yan jihar Kano. Kuma ni ina sake gode Allah da fito wannan tare da ni da gida. Shinkafar da aka raba a ƙarshen nan ita yanzu na ci na taso daga cikin gidana.
To shinkafar da aka raba mai girma gwamna ya raba shi ka ci ka taso daga gida.
Alhamdulillah na amfana kuma iyalai na ma sun amfana. Kin ga yadda ake cikin wannan yanayi na kuncin rayuwa, kuma a ce wannan gwamna an zo a raba wannan shinkafa, kin ga ya za mu ji daɗi hakika. Kuma ba ni kaɗai ba, na san muna nan dubban al'umma wanda muka amfana da irin wannan tagomashi.
To jama'a, ga kuma baba ita ma mun ci karo da ita a ƙofar gida, bara mu tattauna da ita mu ji kuma ita ma me za ta ce ta amfana da shi ko tana jira.
Alhamdulillah, ko da ni ban samu ba na an kawo masa Alhaji Usman Soja.
Alhaji Usman.
Eh, shine yayana. Saboda haka muna farin ciki da wannan abu. Tamfar an mana tunda aka bai wana ina tare da shi, mai gidana ya mutu ga marayu. To wannan taimako da aka kawo mana tallafi mun ƙaru da shi. Hatta kai abin da aka taimaka ga yara sun fara 'yar sana'a. Saboda haka muna farin ciki. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya bashi taimako, ya daɗa buɗa masa, ya sa ya ci gaba da wannan taimako da ike yi.
To baba muna godiya.
Yaran mu makaranta.
Yaran ku
Eh, da suna zama a ƙasa ba tebur. Amma yanzu alhamdulillah sun ci an musu tebura. Da sai dai su tafi da daddu masu shimfiɗa.